Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Allah ya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Masu kallonmu da sauranmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba ɓoyin cibi, wanda ni Altine Musakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Ta lokacin da wannan gwamnati ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke yin kamfen da kuma lokacin da ya kama aiki, abubuwa guda uku ya ce zai da hankali. Na ɗaya, yaƙi da cin hanci da rashawa. Na biyu, ƙoƙarin tabbatar da cewa an samu mutane aikin yi, da kuma ƙoƙarin farfaɗo da arzikin ƙasa. To, wannan yaƙi da cin hanci da rashawa, yau abubuwan da muke son mu diba kenan. Komai ake yi dole yana da matsaloli da ƙalubale. Saboda haka masu kallon mu, yau abin da za mu tattauna a kan shi shine ƙalubale da yaƙi, ƙalubale wanda yaƙi da cin hanci da rashawa ke fuskanta a Najeriya. Kuma mun samu wanda za mu tattauna da shi, wanda ba zan gwada muku shi ba tukuna, sai mun yi abin da muka saba, mun kewaya, mun tambaya 'yan arewacin Najeriya, wasu daga cikin arewacin Najeriya, shin yaƙi da cin hanci da rashawa da wannan gwamnati ta fito da shi, wai sun gamsu da yadda ake tafiyar da shi?
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Wannan hukuma da aka kafa gaskiya ne ƙwarai da gaske, wato nasara ce babba gwamnati samu, don yana ɗaya daga cikin nasarar gwamnati wannan hukuma ta bata dama, ta bata cin gashin kanta.
To alhamdulillah, gaskiya abin da zan iya cewa da wannan ma'aikatar, gyaran ya fi kuskuren yawa. Dan adam ajizi ne, da ba za a ce 100% za a samu abin da ake so ba, amma ana yin iya gwargwado, ana samun abin da ake buƙata.
Na amince da yadda ake kaji yadda masu eh, na gamsu da aiki.
Na fahimta tana aiki sosai, domin akwai haƙƙinmu wadda yake cewar ta kwato wani wani, kuma muna nan tana ƙoƙarin karɓo mana.
Eh, na gamsu da ita. Saboda abun ƙasar ya zama abun da ya zama sai da taimakonsu. In ba haka ba, gaskiya abun ba shi da amfani, ƙasar ta riga ta jagule.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
To madalla. To mun dai ga irin ko kuma mun ji irin abubuwa ko kuma ra'ayin yan arewa, wasu daga cikin arewacin Najeriya, game da yadda suke ganin wannan yaƙi da cin hanci da rashawa. To mai kallo, kamar wadda ni maka alƙawali mu tattauna akan wannan, mun yi tattaki har garin Kano, cikin birnin Kano a jihar Kano, inda su ma suka yi da tasu ma'aikata wadda ake kira hukumar wato karɓar ƙorafi da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. Mun zo kuma wurin shugabanta, wanda shine Muhuyi Magaji, wato Rimin Gado. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.
To masha Allahu, ko a ce na taɓa ji wata rana gwamnan Kano yana cewa idan Najeriya tana da magu, to ko a Kano suna da magu. Saboda haka yau masu kallonmu, gamu da magun Kano. Mu yi yawanci ɗan Najeriya idan aka ce hukumar cin wato yaƙi da cin hanci da rashawa, da su an faɗi haka nan, abin da zai faɗo musu shine EFCC ko kuma ICPC, wadda a gwamnatin tarayya muke da ita. Sai gashi kuma nan a Kano kuna da ita. Wai yaya taku take?
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda ka sani, In ka duba tsarin mulki, sashe na 15 ƙaramin sashe na 5 ya ce dole ne gwamnatoci su tabbatar da sun yaƙi da cin hanci da rashawa. To gwamnatoci kuma sai kotun koli ta ce wannan sawa'un gwamnatin tarayya ce, sawa'un gwamnatin jiha ce, har ma da gwamnatocin ƙananan hukumomi.
Gaskiya ne.
Now, abin da ke faruwa ala ayi halin shine ita gwamnatin tarayya ko kuma gwamnatin jiha, gwamnatin tarayya dai a taƙaice, ta kafa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ne a duk shekara ta 2000. In ka duba za ga duk hukumomin da muke amfani da su na yaƙi da cin hanci da rashawa ba sa cikin tanajin kundin tsarin To wannan yana Allah lokacin da aka zo aka yi kundin tsarin mulkin mu na 1999, ya la'alla ba a kawo wannan idea din da za a ce an samu concept na a samu wasu hukuma musamman da za su yaƙi da wannan ba, domin shi cin hanci da rashawa wannan, shugabannin da suka shigo, musamman shugabannin farar hula, da kuma irin samu da aka yi na abin nan a duniya, ya nuna cewar wato wani abu ne wanda yake buƙatar a yaƙe shi, wani abu ne wanda yake kamar muna a Najeriya kusan shine illan mu, kuma san shine ya kasara mu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, haka ne.
Misali, kundin yaƙin cin hanci da rashawa ne ya kasara mana hanyoyin sufurin mu.
Haka ne.
Cin hanci da rashawa ne ya kashe mana telefon ɗinmu. Yanzu misali Nitel ta mutu, sai dai kaga su MTN da sauransu suka zo suka ɗauki An harkar cin hanci da rashawa ne ya kashe mana jirgin sama.
daga baya.
Yau a ce Ethiopia suna da jirgi, Kenya suna da jirgi, mu ba mu da shi. Haka railway ɗinmu.
Gaskiya ne.
In ka ɗauko harkar lafiyar mu, yau talaka sai ya iya zuwa ya rasa ransa saboda maganin da zai saya na ₦2,000. To duk irin waɗannan abubuwan su ne illolin da aka gani aka ce bari a zo a kafa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Daga matakin gwamnatin tarayya an kafa ICPC. ICPC ɗin nan ita ce ta farko da aka bata a 2000 da a ga shekara 2000, kuma aikinta shine ta yaƙi cin hanci da rashawa. A 2003 aka kafa ICPC, a EFCC. EFCC kuma ita abin da ake cewa financial crime, wato tattalin arzikin ƙasa take dubawa, wanda yake ake wa tattalin arzikin ƙasa. In ka haɗa su gaba ɗaya zaka kusan aikin su iri ɗaya ne, amma da bambanci.
Eh, haka ne.
Now, matakin jihohi kuma sai kamata idan dai yau aka ce akwai hukumar zaɓe ta ƙasa, akwai hukumar zaɓe ta jiha, akwai kotun tarayya, Federal High Court kenan, akwai State High Court, akwai Civil Service Commission a tarayya, akwai Civil Service Commission a jiha. Za ka ga cewa kundin tsarin mulkin abin da ke nufi shine jihohi su zauna su ci gashin kansu.
Kwarai da gaske.
Na duk wannan ihun da ake ta yi na cewar a'a, ni ana bincikan mu ne saboda ba ma tare da shugaban ƙasa ko saboda mu yan PDP ne a jihar mu. Idan jihohi suka tashi suka yunkura suka ƙirƙiri hukumomi na yaƙi da cin hanci da rashawa nasu, kuma sun ga duba za ga mafiya yawan laifuffuka, yau laifin kisan kai jiha ce take trying ɗin shi, laifin fyaɗe jiha ce take trying ɗin shi, duk abin da ka sani manya-manyan laifuka jihohi ne suke yi. To me yasa cin hanci da rashawa jihohi za su runguma hannunsu su ce su ba su da ba su a ciki? To kaga akwai an bar akwai ana barin jaki a daki ta yi. To shine gwamnatin Kano lokacin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau suka ga dacewar a gina wannan hukumar. Kuma Allah da ikonsa har zuwa yanzu nan kaga kusan tun an fara ta tana directorate a 2005, kaga kusan shekara 2 kenan da kirkirar EFCC. To sai kuma aka zaka mata doka ta zama Public Complaints and Anti-Corruption Commission a 2008. Har zuwa yanzu Bauchi ne mun ga sun zo nan gurin sun ɗauki oversight, suke ƙoƙarin su zo su kamanta makamancin wannan. To saboda haka a dunkule shine jihohi suna da haƙƙi kamar yadda hukuncin kotun koli ya ce. In ka duba ƙarar da take tsakanin ko kuma hukuncin da yake tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Ondo, cewar su ma su ƙirƙiri irin tasu. Saboda haka kundin tsarin mulki ne sashi na 15, ƙaramin sashi na 5 ya tanaji cewa lallai gwamnatoci su zo su yaƙi cin hanci da rashawa. Kuma na gaya maka, idan yau aka ce da EFCC da ICPC su bi jihohi 36 nan su yaƙi da cin hanci da rashawa, don ka basu da hukumomin gwamnatin tarayya kawai sun yi musu yawa. To idan ko aka ce jihohi za su zo su ƙirƙiri platform irin wannan, yanzu mun ga muna da ofisoshi a ƙananan hukumomi 44. To idan aka ce yau ƙananan hukumomi 774 da muke da su za su zo su ƙirƙiri irin waɗannan hukumomi, kuma a samu ofisoshi a wannan ƙananan jihohi 36, a samu ofisoshi a ƙananan hukumomi 774, kuma a yi aiki daidai gwargwado bisa tsoron Allah, kuma isu jihohin su kyala hukumomin su ba su saki ba kaidi, wato su aikin su bisa tanajin doka, in dai ba an ga za su wuce doka ba a tsawatar. Muna gaya maka cewa za a yi wa cin hanci da rashawa kyakkyawan rauni.
Za a yi mishi kaca-kaca.
Za a yi masa kaca-kaca.
To A lalle kamar yadda bayanin ka biyo, wato kafa wannan a jihohi na da alfanu. Me za mu ce a nasarorin da ku da kuka kafa nan da aka kafa a Kano, me za a ce nasarorin da kuka samu? Domin ba kafa ba, menene nasarorin da za a ce kun samu tun lokacin da aka kafa, ko kuma dai mu ce kai tahowarka a nan?
In to ai gara mai tun da aka na farko kafa tan karan kansa nasara ce, domin ai dole sai wani ya fara.
Gaskiya
To alhamdulillah, gwamnatin Kano ta ɗauki gabarar kafa ainihin ita hukuma. Na farko kenan. Na biyu, lokacin da wannan gwamna ya shigo, a cikin jawabinsa na shiga ya ce zai ƙarfafa hukumar, zai ba ta dama ta yi aiki ba tare da katsalandan ba. Yala Allah ya gane me yasa ita hukumar aka yi mata da baibayi a baya, inda a baya ai tana nan, amma an mata da baibayi. So lokacin da Allah ya sa aka bamu wannan gida, lokacin da na shigo na zo da hukuma wadda take matacciya, na da hukuma wadda take ga ta dai a ginanne a gine, amma structurally kusan ba ta aiki. So Allah da ikonsa muka ɗauki duk matakan da za mu ɗauka. Na farko muka gyara structure din.
Wato za a iya cewa irin magana nan da Hausa haka cewa wato kamar kare wanda baya cizo sai dai haushi.
mu yawwa Shi ma gwamna haka yake faɗi, ya ce ba ta da haƙora sai daɗi. So sannan kuma za ta zama kamar in ka tashi za ka yi cewa mushin gida ka ce. Da so amma da muka shigo, da Allah da ikonsa, yau hukumar tana hada kafada da kafada da hukumomi yan uwanta na gwamnatin tarayya. Muna aiki kai tsaye da su. Ina ganin shugaban hukumar EFCC a nan ofisin ya shigo ya zauna, mun yi meeting da shi, muna da tare da shi, muna aiki kai tsaye. Muna aiki da ma'aikatar shari'a ta tarayya, wato ministan shari'a kenan. Muna aiki da ICPC da duk hukumomin da ka sani suke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Kano ta zama model, muna yin aiki tare. Na biyu, na ga wani jawabi da mataimakin shugaban majalisar da ta yi a wani taro da ya je a kudancin ƙasar, inda yake maganar federalism, true federalism, inda abin da ya burge ni shine da ya maganan cewar Kano ce kadai ta yi yunkuri ko kuma take ƙoƙarin kamanta, tunda ai ba wanda ya hana jihohi su kirkiri hukuma ko. To kaga ba za ka ce an hana ka ba, kundin tsarin mulki yana nan. Da Kano ta yi ba wanda ya ce me yasa. Da muke aiki yanzu kuma gwamnatin tarayya suna ba mu haɗin kai. To kaga maganar true federalism kake shine su karan kansu jihohin su yunkura su tabbatar da cewa an samu true federalism, abin da yake naka ka ɗauko shi. To kaga wani abu ne wanda muka iya nuna wa jihohin gaba ɗaya, kamar mun setting pace, abin da ake cewa mun yi setting precedent na cewar ya kamata akalla a yunkura a ga me yake damun ƙasar nan kuma a yi maganin shi. Na uku kuma, babban abin da muke alfahari da shi shine abin da al'umma suka yarda da shi a nan, musamman nan Kano. Al'umma sun yarda cewar in haƙƙinka ne, to za mu yi ƙoƙari mu karɓar maka haƙƙinka ko a gurin waye, sawa'un a ɓangaren gwamnati aka tauye maka haƙƙinka ko kuma a gurin wani ne wanda yake ganin shi ya fi ƙarfin doka. To muna iya yin mu ga cewar mun tabbatar da cewar mun karɓo haƙƙin mutane, kuma mu tabbatar da cewar an bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. A taƙaice, a gurguje, wannan hukumar ta samu nasarori daga lokacin da muka ba da annual report ɗin mutum da dama a dokance su, abin da ake cewa statutory reporting ɗinmu da muke yi, mun faɗa cewar na shekara-shekara. Sannan mun yi kisa-kisai zuwa shigowa ta yanzu wanda sun haura 1000. Karan farko wannan hukumar ta samu nasarar gurfanar da kisa-kisai. Kafin shigo, dama dokar da ta tanaji hukumar ta tanaji kamar bangarori, sashi, sassa, kamar department da ake cewa, ta tanaji sassa guda uku. Akwai ɓangaren anti-corruption, akwai ɓangaren right, citizen right kenan, sannan kuma akwai ɓangaren public complaints. Da muka shigo, mai girma gwamna sai ya ce a to ai korafin ko kuma ra'ayin al'umma ma, public suggestion, ya dawo nan gidan. Sai ce bayan nan, wato ya ce sai muka kuma ga mu a commission, tun da sashi na 24 ne, ƙaramin sashi na biyu ya ce za mu iya kirkirar department, wato kamar wannan sashi, za mu iya kirkirar wannan sashi. Sai muka to a cikin dokokin nan akwai inda ta magana 'yan sanda da yawa. Ba za ka iya ƙwace kaya ba kai dan kana ma'aikacin anti corruption. Dokar cewa ta yi Ɗan sanda ya karɓe maka.
Ƙwarai, haka ne.
Dokar ta ce ɗan sanda ya maka search, dokar ɗan sanda ta ce maka kame. To ka kana aiki babu 'yan sanda a nan gidan, kaga aikin ka ba zai yi.
Akwai gaskiya.
To shikenan, sai muka zauna, sai muka yi creating department, muka yadda da shi a cikin commission, kamar abin da ake nufi majalisar ita hukumar. Daga nan kuma muka tura ma gwamnati, gwamna ya rubuta wa kwamishinan 'yan sanda, aka turo mana 'yan sanda waɗanda muke ba su allowances da za su zo su zauna tare da mu. Suna nan, ofisoshin suna nan, muna aiki kuma kai tsaye tare da su.
Gaskiya ne.
Duk da command take controlling ɗinsu, amma suna aiki da bisa ƙarƙashin hukumar kenan.
Gaskiya ne.
To wannan ya taimaka mana gaya. Daga nan gidan ya zama da cewa za mu iya cajin mutum, mu rubuta masa FIR, mu kai shi kotu. Daga nan gidan in mun gama, tun da akwai legal ɗin nan, yanzu mutanen da suka zo daga Ministry of Justice, mafiya yawan su manyan lauyoyi ne wanda suna nan. Muna da legal advisor da abubuwa, ita suke kula da ainihin ɓangaren shari'a na wannan. Sannan akwai wasu manyan lauyoyin wanda su suka yi mana forming legal team. Sannan mu ma mun ɗauki lauyoyi akalla mutum 10 waɗanda suka yi forming ɗin legal unit ɗin. To kaga idan aka zo da case daga operations wanda yake na ya zargi ne na cin hanci da rashawa, to idan aka kai legal, legal suka ba da advice, shikenan kawai za mu je mu filing caji a kotu. Kuma za a ga cewar a zuwa yanzu mun iya mun kai wanda yake a karan farko a ƙasar gaba ɗaya mu muka iya ɗaukar kwamishina da yake ci, muka filing charges a kan shi.
Yana ci.
Yana ci, kwamishina mai ci, Permanent secretary da yake kan mukamin shi, muka yi filing charges against him.
Ba ma sai da sauka ba.
Kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda ko a matakin gwamnatin tarayya ba a samun haka.
Gaskiya ne.
So kuma mun samu nasarar kai ko kuma gurfanar da abubuwa da dama da kuma karɓo mutane haƙƙinsu, musamman a ɓangaren filaye, yadda ake zuwa ake land grabbing. Za ga mutum zai zo kawai sai ya ga fili, kawai sai ya je ya kama gini, ya fi ƙarfin wanda yake da filin nan, ba yanda zai yi. Duk irin wannan hukumar ta samu nasarar maganin irin waɗannan abubuwan. Kuma muna nan muna ci gaba, kuma mun ɗau aniyar cewar dole doka ce aikinta a jihar Kano, ko babu wanda ya fi ƙarfin doka. Kuma a dunkule nake iya baka, saboda in ka ɗauko yanzu misali kamar kasuwar Kantin Kwari, sai zama da cewar gwamnati za ta yi gine-gine a kasuwar Kantin Kwari, sai zama na an je ana enumeration, wato ana lissafa waɗanda suke da kasuwanni, wanda suke da akalla ana so a resettle ɗinsu, waɗanda suke abin da ake ce musu temporary, yan temporary, wanda suke da kamar yan wucin gadi. Ƙa'ida ko kuma abin da yake ake yi normally shine za a ga kawai gwamnati ta tashi, tun temporary ne, sai ta warta kyau kawai ta je ta yi aikin ta, ta yi policy ɗinta. To wannan gwamnati sai ta ce tana son ta neman musu abin yi, sai aka ce to a tantance su. Da aka tashi tantance su, sai aka ba gwamnati adadin namban da ya mata yawa. To sai zamana cewar gwamnati ta ga cewar ya fi dacewa mu duba mata. Da muka duba, daga cikin adadin namba da aka bayar dubu kusan 5, mun iya mun gano waɗanda aka zira, waɗanda babu su a cikin da ake son gwamnati ba su shaguna, akalla mutum 1,300. To kaga duk irin wannan in ka ɗauko, za ka ga cewar an yi wa gwamnati saving kuɗaɗe da yawa. Sannan kuma waɗancan mutum 1,300 da kila gwamnati ta ce bari mu je mu bayar, in adadin rumfunan ba su da yawan da za su iya bawa kowa. To wanda suka zuba mutum 1,300 nan fa, nasu za su fara bawa, domin su suka zuba. Su kaga talakan da ya kamata ya samu, ya samu, ba zai samu ba.
Ba zai
Domin tantance mun ga su waye suke da shi, kuma mun yi ƙoƙari mu ga cewa akalla an ba masu haƙƙi haƙƙin su. Irin wannan abubuwan suna nan da yawan su, wanda yanzu ba zan iya baka su ba. To amma dai na ta cewar da izinin Allah an samu nasara, kuma an sami wato ci gaba a abubuwan da muka abin nan.
Alhaji Muhi, wato a taƙaice za ka iya bugun gaba ka ce ku kuna da dama ko kuma kuna da sakin marar da za ku iya hukunta ko kuma ku jawo duk wanda ya karya abubuwan da ya kamata a ce bai karya ba?
Na'am. Kashi wato in ka duba sashe na in ka duba dokan ma, ka fara duba sashe na ɗaya, na biyu, na uku, ta tanaji hukuma mai ƙarfin iko da za ta yi aiki. Sannan ka duba sashe na takwas, ya ce za mu yi aikin nan ba tare da katsalandan ba, ba tare da sa wa ido sa hannun wani ba. So zan ansa tambayar ka a dunkule shine muna ma yi, muna yin aikin nan. A karan farko, waɗanda suke na kusa-kusa da mu da muke aikin, da a tafi wani gurin a kai su ƙara, ana kai su, ana kawo su ƙara nan. A karan farko yau EFCC suna turo mana case, ce wannan case ɗin ku za ku yi. A karan farko ICPC suna turo mana case, ce wannan case ɗin ku za ku yi. A karan farko Public Complaints na ƙasa sun turo mana case, Human Rights Commission, Legal Aid Council. To in ka ɗauko wannan, wani abu ne wanda ake cewa public acceptance. Shi ɗan adam nawa me yake buƙata? Adalci. Duk sanda za ka yi ƙoƙarin ka tsaye da adalci, to talaka me yake so?
Na farko dai ba zuwa ka bashi abinci a baki ba, amma an kai masa adalci, ka hana a zalunce shi, ka hana a cuce shi. Wanda yake ganin cewar shi zai amfani da instrumentality na gwamnati a nan gurin, na rufe lauya ya je ya karɓi kuɗin wasu, bayan an ba su kuɗin su a kotu, daga ƙarshe ya je cinye kuɗin duk, kuma inda za su je su kai shi ƙara suke ganin kamar ya fi ƙarfin su.
Doka.
Amma da ya zo nan gurin yana nuna ya fi ƙarfin dokar, ran da ya zo bai fita ba sai da ya biya kuɗin wallahi. To wannan abubuwan da nake magana irin su mun same su nasarori da yawa. Akwai lauyan da ya zo nan gurin muka yi masa payment na client ɗinsa ya kai naira miliyan 4 da wani abu, ya ji murna sosai. Da muka zo muna wani case ɗin daga baya sai ya hana waɗanda za su biyo kuɗin, saboda wannan karan yana ganin cewa ba ɓangaren sa ba ne, sai ya ce kar su zo. Sai ya rubuto min takarda, sai ya je ya kai ƙara. Tun da kan gado sashi na 16 na dokan mu sai ta ce in case yana gaban kotu kan mu yi. To amma ba a ce in muna yin case aka kai ƙara kan mu yi ba. To amma da suka tashi, tunda lacuna ake nema ko kuma ana neman technicalities, saboda haka sai aka je aka yi filing case a kotu. Da ya rubuto takarda ya ce ai case na kotu, kada mu dakata. Sai ni ban ma san shine lauyan ba. Yana shigowa na ga cewar ba a wata 2 ba na biya shi kuɗi a nan yanzu, na mu ba ko kobo muke karɓa ba. Na biya ka kuɗin da suka kai wajen naira miliyan 4 na client ɗinka, ba mu ce me yasa kakka je ka caji client ɗinka ba, amma kuma wai kai ne kake hana wani ya zo nan gurin. Na zaunar da shi na ce masa to shikenan, yan sanda su caje shi da obstruction na investigation, su kuma caje shi da screening of offender har sai ya kira wasu. Saboda haka sai da muka karɓi waɗannan kuɗin. Irin wannan abubuwan muna ɗaukar matakai kala-kala mu ga cewar waɗanda suke bisa tsarin doka ba sani ba sabo. In an zo da mu ƙara ɗan uwana nan an kawo, na ɗau kuɗi da kaina na biya. Domin me? Domin ba zan iya cewa ba za a yi ba. An zo da ƙarar ɗan uwan mai girma gwamna, ya turo lauya, na ce wallahi sai ya zo. Aka rubuta takarda, na sa hannu, ya zo domin a nuna wa mutane cewar wannan hukumar ta fito ne ta wa al'umma aiki. Kuma suka zo, muka haɗa su da shi da talakawa, muka zauna aka yi abin da ya kamata. Uwa ɗaya uba ɗaya, na son gaya maka. So wannan wani abu ne wanda a karan farko kuma sai na tambaye su, na ce me yasa tun da ƙarar da kuka yi tun 1992 ce, me isa sai sanda dan uwansa yake gwamna a Kano sannan kuka kawo shi ƙara? Kaga yadda ce sun yadda cewar za a yi musu adalci. Dattijo ta shi ya magana ya ce saboda mun yadda ana yin adalci kuma za a yi mana adalci. Muka ce to shi za mu gayyato shi. Wannan shine abubuwan da
To ina aka kwana batun a matsalar ku da mai martaba sarkin Kano?
In ba ni da matsala da mai martaba.
A ba wai matsala ba, ana nufin ai akwai wasu lokacin da kun fara bincike game da shi, amma an ji shiru.
A'a, ba ji shiru ba.
To me
Duk wanda yake bibiyar al'amura ya san cewar muna yin bincike. Wanda ya gaya maka ba sani ba sa. Da na fara zuwa nan gidan mai martaba sarki, na fara kaiwa ziyara, abin da ya gaya min shine duk sanda aka zo muku da case ko kan waye ku yi shi. Sannan na kai masa ziyara privately akan abin da ya shafi wasu hakimai. Ni da shi ya gaya mai ce kowaye a nan gidan ya zo da matsala ku yi shi. Yau aka zo mana da korafi aka ce ai akwai case da ya jibinci mai martaba sarki ko kuma ya jibinci masarautar Kano. To kuma mu mun tabbatar da cewa ya faɗa mana haka. Mu a ganin mu ma sunansa za mu wanke. Mutumin da yake ba ku goyon baya ya ce ku zo ku yi, a gani na in an zo a ce aka yi ba a bincike, ba ce aka yi a ɗaure ko wani makamancin haka. Bincike kuma bai taɓa zama cewar sai an yi bincike, abin da bincike nuna shine zai zama shi ma kuma sai an je kotu.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka ni abin da na gani a wannan lokacin, yala Allah an yi wa abin wata mummunar fassara. In ka lura a wani lokacin social media da duk abin da ake yi an ɗauka ya yi tsamari. To da aka yi sai kuma aka zo mana da ƙorafe-ƙorafe kamar kala uku. Sai muka fara bincike, amma na faɗa na ce duk kuma sanar ne magana zai a lokacin da muka fara wannan binciken, idan ba ƙorafi da talakawa suka yi ba waɗanda ba su cancan wasu ba, waɗanda ba su isa ba, in a cikin gwamnati da kan gwamna zuwa deputy governor zuwa head of service ko sakataren gwamnati ko PPS, wanda dai za su iya magana direct da ni a madadin gwamnati. Akwai wanda ya ce a zo a yi binciken nan, muka yi shi. Na ce abin da nake nema duniya da lahira ka Allah ya ba mu shi. Mun yi wannan binciken ne bisa aikinmu da muke yi a kan hukuma, kuma ba mu taɓa cewa mun bar binciken masarauta ba, domin bincike ne irin wanda muke yi. Babu abin da ya bambanta masarauta da ma'aikatar ƙasa da zafiyo da muka je muka ce sai mun kai kwamishina ɗin ta kotu. To saboda haka ma'aikata ce ta gwamnati, bambancin su yanayin su, traditional institution da kuma wannan gashi conventional one ne ake yin su, but notwithstanding akwai tsari da ka'idojin tafi da al'amura ya tanaza, kuma wannan muka duba. Muna cikin wannan binciken ne majalisa ta zo tana yi. Abu biyu muka kalla. Idan muka tafi da yi, tunda majalisa ta san muna yi, dokar nan gidan majalisa ce ta kafa ta, to majalisa ta zo ta kafa wani kwamiti, to zai zama na cewar ko dai ba su yarda da aikin da muke yi ba, ko kuma aikin da muke yi ne bai gamsar da su ba. Na biyu kuma Shi wanda ake ko kuma su waɗanda ake binciken a kansu zai zama na cewar an kware su, because mu ma nan ma'aikatar gwamnati wadda majalisa tana ruwa da tsaki wajen kafa mu, sannan kuma a ce ita kanta majalisa tana wannan binciken, sannan ka zo ka ce mu mu zo mu yi bincike ga iri ɗaya, sai muka daina, because za mu je yanzu misali muna ɗauko kaya, documents, inda a lokacin da ake wannan duk kusan documents ɗinsu ko kuma takardun su na Emirate Council na kashe kuɗi suna nan gida. To shikenan, sai ka zo ka ce mun tafi muna neman wani, sai majalisa tana neman sa, wajen wa zai je? To so da kaga yanzu misali mu ma sai doka ta ce mana idan muka yi mutum ya zuwa mu je mu kamo shi. To sai aka ce wani yana gurin majalisa, muka je muka kamo shi, kaga mun masa rashin adalci. To shi sa muka ce mu mun dakatar da namu, ba sa muka yi mun daina ba, mun dakatar mu ga me na majalisa zai. Kuma muka rubuta wa majalisa a rubuce, muka ce muna binciken nan, duk da majalisa ba ta ba mu reply ba, amma muka rubuta muka ce majalisa muna bincike. Daga nan kuma daga majalisa ta runguma hannunta, muka zo muka ci gaba da namu. Kuma yanzu abin da nake gaya maka na ma tun lokacin da majalisa ta ɗauka mun kai kusan kashi 80 bisa 100. Yanzu ma kuma ina so in gaya maka kusan an karkara wannan abu, kuma za mu ba wa gwamnati rahoton mu, kuma za mu gaya wa gwamnati ga abin da muka gano. Idan gwamnati ta ga dama za ta yi amfani da rahoton mu, in kuma gwamnati za ta iya cewa duk abin da gwamnati ta ga dama za ta yi da shi. Amma rahoton mu yana nan, kuma dama ba mu yi shi da wata manufa ba, kuma ba mu yi shi don a tozarta wani ko a ci mutuncin wani ba. Mun yi shi ne don saboda ko babu komai wannan gidan na al'umma ne, don al'umma, kuma al'umma su san haƙƙin su, kuma su san me ya kamata a yi. Kada zo a ce shugaban su bai yayi abu kaza bai yi ba, kada kuma shugaban su ya fito ya ce ni abu kaza da aka ce ban yi ba ban yi ba, kuma ya zama da cewa sun zama confused. Amma idan hukuma waɗanda aka kafa don su ta yi aiki, ta fito musu da gaskiya, ta fito da tsari, tuna ganin cewa wannan an yi wa al'umma adalci, kuma an ba su dama su san me yake faruwa.
To, masu kallon mu da sauraron mu, mun gangaro, amma kuma lokaci ya muna halin nasa. Yau dai bakon namu shine Alhaji Muhi Magaji Rimin Gado, wanda kuma shine shugaban wato hukuma mai karɓar koke da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wanda ita ce tilo a cikin Najeriya wadda aka fara kafa a matakin jiha. Ran kaɗe, muna muka godiya.
Masha Allah, ni ma na gode.
Masha Allah. To, sunana Altine Basabbaci, wanda ke kawo muku wannan shiri na Ranar Wanka a kowane sati, wanda kuma kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawa. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu ɗauko wata matsala, wani ci gaba mu tattauna, har dai wanda ya shafi ci gaba ko akasin haka na arewacin Najeriya. Na gode.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.